Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin kai, suna na Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan mai haihuwar nan ta dawo hayyacinta, kuka ta yi sosai saboda ta kwallafa rai akan abin da za ta haifa, sai gashi da ta kasance da su. Ta ce ita dai ta ɗauki kaddara, za ta raina abinta a haka, babu mai raba ta da shi. Shi kuwa mijin cewa ya yi ba dai a gidansa ba, sai dai ta koma gidan iyayenta. Nan dai ya tafi ya bar ta a asibiti. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Saboda wannan hayaniya suka nemi alfarma a sallame su daga asibiti, suka koma gidan iyayenta. A duk ranar bacci ya ƙaurace wa idanunta, domin jaririn nan wani irin abu yake yi mai ban tsoro da rikitarwa, wanda ya tashi hankalin kowa ka kafa gidan nan. Yadda suka ga rana haka suka ga dare. Ko da suka tashi da safe, jikinsa ya yi zafi sosai. Mamanta mai suna Iya cewa ta ya kamata su kai yaron nan wurin Baba Lawu, wani babban mai bada magani ne, domin idan ya gaya musu ba mutum bane, kawai su jefa shi a ruwa kowa ya huta. Bishola ta fara kuka domin tana son yaronta a hakan nan. Nan ta ce ita asibiti za ta kai shi a duba shi. Bata tsaya jiran shawarar kowa ba, ta nemi abin hawa ta nufi asibiti. Tana sauka a bakin gate ta ga wata tsohuwa zaune kamar almajira a duke. Sai cewa ta yi, "Ina za ki je da tsohon nan da ke goye a bayanki?" Murmushi Bishala ta yi, nan ta ce, "Ba tsoho ba ne, yaro na ne da na haifa jiya." "Wannan ne yaron ki?" Ta ce mata eh. Tsohuwar ta ce, "To shikenan, je ki kawai." Ai kuwa tana shiga cikin asibitin yaro ya kara mata nauyi a baya. Gashi akwai layi sosai, haka take ta wahala da shi, da kyar ta samu ganin likita. Ko da likita ya duba yaro, ya daɗe da mutuwa. Kuka ta shiga yi sosai da bargema, tana faɗin, "Shikenan, tsohuwar nan ta kashe min yaro." A guji ta fita domin ta same ta, amma abin mamaki babu ita, babu dalilinta. Ba kowa bace wannan tsohuwa face Mami. A daren ranar, ko da shugaban ƙungiya ya duba tukunyar tsafinsu, kan jariri da kafafu suna ciki. Taro na gaggawa ya kira domin murnar samun nasarar Mami a karo na farko. Sun gabatar da abubuwa iri-iri. Nan dai aka naɗa Mami sarauniyar players saboda nasarar da ta samu a karo na farko. A ɓangaren su Zainabu kuwa, a ranar Asabar tun da safe ta shirya tsaf tare da yin sallama da iyayenta, ta kama hanyar zuwa Abuja. Tana cikin mota sai tunani take yadda za ta fara tunkarar gidan Muhammad da sunan kwasar kayanta. Har na sawa da takardu suna can gidan. A ɓangaren Muhammadu kuwa, lafiya lau ya isa garin Sokoto, amma yamma likis na aka tarbe shi da abinci mai kyawu har da kunun gyada da suka yi magana da Hajiya. Zama yayi suna ta hira ana ta sha har aka kira sallah, suka tafi masallaci da kawunsa. Zainabu ko bata iso da wuri ba saboda motar da ta shiga ta samu matsala a hanya, suna ta yawan tsayawa. Lokacin da ta fito kowa ya gama fita ne ta fara tunanin inda za ta nufa. Yusra ce ta faɗo mata a rai, nan take ta kira ta, amma aka yi rashin sa'a ba sa gari, sun tafi weekend garin mijinta. Kawai ta yanke shawarar zuwa gidan Muhammad ta kwashi kayanta da za ta buƙata na karatu da na sawa. Sai kawai ta kama koda ƙaramin ɗaki ne a hotel ta kwanta. Da safe idan ta shiga gari sai ta ga abin da za ta yi. Abin hawa ta samu ya kai ta har unguwar, sannan ta sallame shi ta shiga bugun gidan. Mai gadi ya zo ya buɗe mata, suka gaisa cikin girmamawa da tambayar bayan rabo, saboda ya samu labarin dukkan abin da ya faru, duba da maganar duniya ba ta ɓoyuwa, kuma ya yi mamakin zuwanta tunda auren ya mutu. Nan ta ce masa, "Mai gidan na ciki kuwa?" Ya ce, "A'a, kin yi rashin sa'a Hajiya, domin kuwa jiya ya yi tafiya, ina ga sai gobe zai dawo." Ta ce, "Kuma bai bar mukullin gida ba ko?" "Eh, gaskiya babu a wurina, sai dai ki bincika gidan Alhaji Shafi'u, saboda a can yake yawancin al'amuransa." Ta ce, "Shikenan, na gode, bari na tafi." Addu'ar ta ɗaya, Allah ya sa akwai mukulli a gidan ta karɓa da sunan kwashe kayanta. Sai ta kwana a ciki tunda baya nan, zuwa da safe ta haɗa komai nata sannan ta wuce. Ta yi tafiya mai nisa a ƙasa kafin ta samu abin hawa. Ko da ta isa gidan lafiya lau suka gaisa da mai gadi saboda ya san ta, sannan ta wuce ciki. Sallama ta yi. A lokacin Ramatu da Maya sai kuma yaran suna zaune a falo suna kallo, Shafi'u ya fita. Fuskar Ramatu ɗauke da mamakin ganin Zainaba a gidan nasu cikin daren nan, har take tunanin ko sun shirya ne ta dawo. Wuri ta samu ta zauna suka gaisa.
Har Maya da bata santa ba suka gaisa, sannan ta miƙe ta kawo mata lemu da ruwa. "Zainaba, daga ina haka da daddaren nan?" Ta ce, "Wallahi daga gida, mota ne ya lalace mana a hanya, shi yasa ban iso da wuri ba." Ta ce, "Kin san Monday za mu koma makaranta, kuma kayan karatu na suna cikin gidan Muhammad, ashe ma baya gari." Sai a lokacin ne Maya ta kalle ta da kyau, wato ita ce Zainaba, tsohuwar matar Muhammad? Lallai ma wata sabuwa kenan. Take kishi ya tarnike ta. Ta ce, "Allah sarki, ba ku yi waya ba kenan?" "Ya tafi Sokoto, amma yana ga sai gobe zai dawo tare da Hajiya." Ta ce, "To ko bai bar mukulli a nan gidan ba?" Ramatu ta ce, "Gaskiya ban sani ba, sai dai ko a wurin daɗin su, gashi bai dawo ba. Yanzu dai na san a gajiye kike, bari ma ya taraka ki ɗakin ta ki yi wanka da sallah, a kawo miki abinci ki ci kafin ya dawo." Ta so ta ce a'a, domin ba zama ne ya kawo ta ba, amma dai tana buƙatar hakan. Sai a lokacin ne ta kalli Maya da kyau, ta ce, "Amma wannan sistar ki ce ko? Naga kuna kama." Murmushi Ramatu ta yi ta ce, "Eh, Maya ce autar mu, hutu ta zo, sun kammala karatu ne." Ta ce, "Allah sarki, Allah ya taimaka. Maya, ɗauki jakarta ku shiga ɗaki." Cike da ɓacin rai ta ɗauka tana yatsune yatsune, domin Zainaba ta fita diri nesa ba kusa ba, har ma da kyawu. Ganin Maya ta tsare ta da idanu yasa ta cire hijab ɗin jikinta kawai ta faɗa ban ɗakin da kayan jikinta. Kawai ta yi wanka, ta ɗauro alwala, sai ta mayar da kayan jikin nata kawai, wanda dama sun amshe ta sosai. Hakan ne ya ƙara bawa Maya haushi. Gidan ba bakon Zainaba ba ne, shi yasa ta kabbara sallah abinta. Har ta idar Maya na zaune tana kallonta. Sannan Zainaba ta katse shirin ta hanyar gaishe ta, suka nufi falo. Ramatu na lura da yanayin Maya tun zuwan Zainaba, sai abin ya bata dariya kawai. Har Zainaba ta gama cin abinci suka ɗan taɓa hira da Ramatu, Shafi'u bai shigo gidan ba. Dama da suka shiga ciki Ramatu ta kira shawaya ta tsegunta masa, ai kuwa ya ce mata ba zai dawo da wuri ba sai ta kwana a gidan nan. Har ƙarfe 10 ta gota, amma shiru shiru bai dawo ba. Ramatu ta ce ai kawai ta yi kwanciyarta zuwa gobe sai ta karɓi makullin idan akwai, ta kwashi abin da take so. Dole Zainaba ta kwana a gidan. Ta nufi ɗakin Maya ta canja zuwa doguwar riga mara nauyi ta bacci ta kwanta abinta. Maya ta kalli Ramatu ta ce, "Lovely sis, amma dai matar nan 'yan renin hankali ce, sai ta wani kwaso jiki wai kaya ta zo ɗiba, wanda idan an bincika zuciyarta sulhu take nema a wurin mijinta." Tana kaiwa nan ta ja tsaki. Ramatu ta ce, "Maya, ba na son haka fa, idan sulhun take nema ina ruwanki, ko tsarar ki ce? In ce dai mijinta ne kuma yana son abinsa, menene damuwarki? Ba na son sake jin irin wannan maganar daga bakinki. Sannan wannan kallon banzan da kike banta da shi ya tsaya haka nan, ba na son fitina." Maya ta ce, "Ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Da ya fi miki." Ta wuce ɗakinta. Maya na nan tsaye, kishi ya cika ta, tana tunanin yadda za ta fara kwana ɗaki ɗaya da matar wanda take so. Gaskiya ba za ta iya kwana ɗakin nan ba, domin tana iya shaƙe ta cikin dare ta mutu, kowa ma ya huta. Sai kawai ta wuce ɗakin yara ta kwanta abinta. Da safe da wuri Zainaba ta tashi ta gyara ɗakin da ta kwana har da falo, sannan ta yi wanka ta zuba wani lesi ɗinkin bubu wanda ya amshi jikinta. Nan take ta tsinci kanta da zuba kwalliya wanda ta manta rabanta da ta yi shi. Ta nemi wuri ta zauna tana chat. Ko da Maye ta fito an gyara wuri, kicin ta nufa kai tsaye domin haɗawa yara abin karin safe da za su wuce Islamiyya. Kwaramniya Zainaba ta je wanda ya sa ta fito, a tunaninta ma Ramatu ce a kicin ɗin. Har kicin ɗin ta shiga da sallama wanda Maye ta juyo suka haɗa ido. Nan take kishi ya taso mata, ganin Zainaba ta cancaɗa ado, sai da ta razana. A ciki ciki ta gaishe ta da sakin fuska ta amsa, domin dai bata san dalilin wannan ɗaure-ɗauren fuskar ba. Ta ce da ita, "Momin Nabil bata fito ba ne?" Kawai Maye ta ce da ita, sannan ta ci gaba da aikinta. Zainabu ko ɗakin ta koma. A gaggauce Maye ta kammala tana zancen zuci, sannan ta shirya yaran suka wuce makaranta. Da yake babu nisa da gidan sosai, a ƙasa suke tafiya. Ta nufi ban ɗakin yara ta yi wanka wanda ta ɓata lokaci sosai, sannan ta dawo ɗakin da Zainabu take. Ita ma ta ciro doguwar riga na les ta shirya, duk da ya mata kyau amma bai karɓi jikinta ba. Har masu gida suka tashi zaman jugum ake yi tsakanin Maya da kuma Zainaba, domin ko ruwa ba ta yi mata tayi ba ballantana shayi. Sun gaisa da Shafi'u cikin sakin fuska yake shaida mata ba a bar masa makulli ba. Amma su Mohan sun taso suna hanya, ta ƙara haƙuri idan babu matsala ta zauna a gidan kawai har su iso, sai ta je ta yi abin da ya kawo ta. Ba haka ta so ba, kawai ba za ta iya yi masa musu ba ne domin tana ganin girmansa. Ramatu na kicin ta same ta a can ta kama mata suna ɗan hira har.
Har ta gama haɗa wa mijinta breakfast, ta zuba wa Zainaba nata, sannan ta sa Maya ta kai mata ɗaki ta ci. Ta yi dariya sosai ganin Maya da lace, wanda ga dukkan alamu ganin Zainaba da shi ne ya saka ta ita ma ta saka irinsa. Lallai akwai drama kenan yau idan Muhammad ya dawo. Ƙarfe 6 na yamma a garin Abuja ta yi wa Muhammad da hajiyarsa. Gidansu ya nufa kai tsaye domin ajiye ta, ya gaisa kuma da abbansa, sannan ya nufa gida. Zainabu kuwa yinin ranar haka ta yi shi sukuku saboda ta lura Maya na mata wani gani-gani wanda bata san dalili ba. Ita Ramatu ta kwashe yaranta tun da rana sun wuce can gida, za su jira isowar Hajiya. Wuri ya yi shiru, daga ita sai Maya wacce ke wani yatsine yatsine, ba ta da wurin zuwa. Dama tun zaman ta Abuja sai gidan Yusra, wacce ita ma a sanadin Muhammad ta kulla aminta da ita, wacce matar abokinsa ce. Yunwa take ji sosai, kuma da alama Maya bata girka komai ba. A ɓangaren Moha kuwa, sai da suka gama cin abinci sannan Shafi'u ke labarta masa zuwan Zainaba, wacce yanzu haka take gidansa. Wani farin ciki na ya ji ya mamaye zuciyarsa. Kenan Allah ya karɓa addu'arsa, matarsa ta dawo gare shi. Ya ce, "Yaya, gaskiya ina matuƙar son Zainaba, saboda haka ba zan yi wasa da wannan damar ba. Kawai zan mayar da aurenmu tun da wata ɗaya kenan da sakin nata, bata gama idda ba." Shafi'u ya ce, "Dakata Moha, kada ka sake Zainaba ta gano zumuɗinka a kanta, ba a yi wa mata haka. Ina so ka nuna mata baka san Allah ya yi ruwanta ba a duniya. Idan za ka iya, kada ka sake ku haɗu, domin dai na tabbatar maka Zainaba nan da ɗan lokaci za ta neme ka da kanta idan ta ci wuya." Gaskiya ba haka ya so ba, amma dai ba zai iya bijirewa yayan nasa ba. Shikenan, zan yi ƙoƙarin yin yadda ka ce. Sai da suka yi sallar isha sannan suka yi sallama da Hajiya. Kowa ya nufi gidansa da alƙawarin ba za su bari Hajiya ta san Zainaba na gari ba, saboda za ta ɓata musu shirinsu. Ko da yunwa ta ishi Zainaba, da kanta ta tashi ta shiga kicin ta girka Indomie. Maya na zaune a falo tana kallo har ta gama, ta zubo a plate ta kawo wurin Maya. Ta ce da ita, "Bismillah, ga abinci." A ciki ta amsa da bata ci. Wuri Zainaba ta samu a gefe ta zauna har ta gama ci, tana zancen zuci. Zaman gida ya ishe ta, ba haka ta tsarawa kanta ba. Saboda me za ta dawo ƙarƙashin 'yan uwan tsohon mijinta tana zama, har wata yarinya ƙarama sa'ar ƙanwarta Safiya na mata rainin wayo? Ya zama dole a yau ta bar gidan nan, ba za ta iya ƙara kwana ba. Alamar tsayawar mota ya dawo da ita daga tunanin da ta shiga yi. Nan suka shigo, har yaran suna yi wa Maya oyoyo, suka gaishe ta. Lokacin iyayen sun shigo, nan suka gaggaisa.
Shafi'u ya ce, "Ki yi haƙuri, mun jima ba mu dawo ba. Ba sai so da wuri ba ne, amma yanzu yana gida, kina iya zuwa, zan kai ki tun da dare ya yi." "Ba damuwa, na gode da ƙoƙarinku, kawai ka bari zan tafi da kaina, daga nan zan wuce masauki na." Maya ta ce, "Anti Zainab, da kin bari yaya ya kai ki tun da dare ya yi, abin hawa zai miki wuyar samu." Da mamaki Zainabu da Ramatu suka kalle ta, domin dai tun da Zainabu ta zo gidan nan babu wata maganar arziki da ta shiga tsakaninsu, har gaisuwa ma da ƙyar take amsawa. Ita Maya ta yi haka ne saboda kishi. Ba ta so Zainabu ta tafi ita kaɗai, su samu su keɓe da Muhammad domin kada wani abun ya shiga tsakaninsu. Zainabu ta ce, "Ki bar shi kawai, zan tafi, babu matsala." Ɗakin ta koma tare da haɗo kayanta. Ta fito kenan suna sallama da mutanen gida ta ji alamar tsayuwar mota. Tana ƙoƙarin fita ne suka yi kicibus da Muhammad. Nan take ya ɗauke kansa yana ƙoƙarin wuce ta. Duk da cewa saboda ita ya zo, ya kasa haƙuri, zuciyarsa tana ta ingiza shi sai ya zo ya ganta ko zai samu sassauci a zuciyarsa. Ramatu cewa ta ce, "Ɗan halakka ki ambato, yanzu nan kuwa muke maganar ka." Wuri ya nema ya zauna a saman kujera ga darance ya ce, "Ai kuwa dai gani na zo. Hanya ce ta biyo da ni domin na yi mantuwa a motar mijinki." Shafi'u wanda ya gano cewar ƙarya yake ya ce, "Ai dama yanzu Zainaba take shirin zuwa gidanka akan maganar da na yi maka." A taƙaice ce, "Ta jira har na tashi komawa gida saboda na riga da na fito." Ta ce masa, "Ba sai na jira ka ba saboda ba wurinka na zo ba, kayana zan ɗauka wanda mallakina ne." Kafaɗa ya ɗaga cikin halin koyin kula, sannan ya ɗaura makullin gida a saman tebur. "Gashi nan, ki tafi, idan kin gama abin da kike yi sai ki bawa mai gadi makullin." Ɗauka ta yi tare da yi musu sallama ta fice abinta. Maye da kishi ke cinta, amma ganin yadda ba su damu da junansu ba sai abin ya yi mata daɗi sosai. Ramatu ta ja ta suka nufi ɗaki domin ba su damar tattaunawa. Shafi'u ya ce, "Muhammad, me kai kenan? Ina ce nan muka gama magana da kai, ba na so yarinyar nan ta ganka." Muhammad ya ce, "Yaya, ba zan iya daurewa ba ne. Ka yi haƙuri, har yau babu abin da ya ragu na soyayyar da nake wa Zainaba. Ita ma na san taurin kai ne kawai da jan aji irin nasu na mata yasa take basarwa."
Shafi'u ya ce, "Awo, tunda kana son matarka ai sai ka bi ta kawai, ka faɗa mata ka mayar da ita, sai ku ci gaba da zaman aurenku, kuma tunda haka ne na cire hannuna." Tashi Moha yayi zai fice, dama ganin ta ya zo yi kuma ya ganta. Shafi'u ya dakatar da shi da cewa, "Yanzu da gaske Moha binta za ka yi?" Muhammad ya ce, "Yaya, kaga dare yayi, ba lallai ba ne ta samu abin hawa, kuma dai ba ta da wasu 'yan uwa a garin nan, ban san inda za ta nufa ba." Shafi'u ya ce, "Babu ruwanka, sakarai kawai, ina nema maka 'yanci amma kana mayar da kanka bawa ko? Duk inda za ta tafi, tafi ruwa gudu, amma na tabbatar maka sai ta neme mu a cikin kwanakin nan." Wuri ya nema ya zauna ba dan ya so ba. Ita kuwa Zainaba a hankali take tafiya a ƙasa, bata samu abin hawa ba, sai sake-sake take yi, jikinta yayi sanyi sosai. Wai ta Zainaba Muhammad zai basar cikin 'yan uwansa, har yana nuna mata halin koyin kula a kanta. Wallahi za ta yi maganinsa, sai dai son sa ya kashe ta, amma ba za ta taɓa ɗaga masa ƙafa ba. Da ƙyar ta samu abin hawa akan ₦1,000 zai kai ta gidan. Sai da suka gama gaisawa da mai gadi sannan ya ce mata mai gida ya sake fita. A hasale ta ce, "Rufe min baki da Allah, ba wurinsa na zo ba." Buɗe gidan ta yi tsaf da shi kamar lokacin da take nan. Babban enlargement ɗinsu ne a bango, kamar za a kira su su amsa. Ta tsaya tana kallo, idanuwanta sun kawo ruwa. Nan ta yi saurin sharewa ta nufi ɗakin baccinsu inda babban hoton mami ke manne. Ta yi kyau sosai, tana dariya. Ta jima tana kallon sa, abubuwa da dama suna dawo mata. Kai kawai ta girgiza, ta buɗe inda ta san tana ajiye abubuwa masu muhimmanci. Ta duba takardunta, suna nan yadda ta bar su. Dan kunne da zobenta ma yana nan, ta haɗa su wuri ɗaya. A babban akwati ta haɗa kayan nata wanda zai ishe ta amfani. Ƙaramin kuma ta zuba undies ɗinta da su hijabi da takalma, ta haɗa daidai wanda take buƙata kafin ta samu lokaci ta zo ta haɗa komi na siyarwa a sayar, sauran kuma ta tattara ta tura gida. Sai da ta gama ta fice sannan ta ba mai gadi makulli. Sai dai matsalar abin hawa da ta samu, ga dare yayi kuma ga kaya sun mata yawa. Tafiya mai nisa ta yi sannan ta samu abin hawa. Dama ta yanke shawarar ba za ta ƙara komawa gidan Shafi'u ba. Ta ce don Allah ya kai ta hotel mai kyau da kuma sauƙi. Kusa suka isa, ta yi masa godiya ta shiga tare da faɗa musu tana kan hanya ne, gashi dare yayi. Idan akwai ɗaki mai sauƙi tana so. List ɗin irin ɗakunan da suke da shi ya bata, tana dubawa. Wai ƙaramin ɗaki mai sauƙi shine ₦10,000, kuma ₦3,000 ne kawai a hannunta. A cikin account ɗinta ma kuɗin ba su haura ₦2,000 ba. Idan ma ta haɗa ta bayar, to ba ta da ko sisi, kuma tsakanin wurin da cikin gari akwai nisa. Tana son shiga kasuwa kafin ta shiga makaranta. Ta ce, "Malam, don Allah zan baka wayata ka riƙe har gobe. Idan na fito zan baka kuɗin saboda na hannuna ba su cika ba." Sama da ƙasa ya kalle ta ya ce, "Hajiya, ba ma yin haka nan gaskiya, cash muke karɓa. Sai dai idan za ki yi transfer yanzu." Ta ce, "Ka yi haƙuri, wayata ta fi ƙarfin ₦100,000 ma. Idan kana tunanin zan cuce ka ne, har kayana zan bari wanda ko banza ka sayar za ka samu ninkin abin da kuke karɓa." Ya ce, "Baki fahimce ni ba Hajiya, yanzu duniya ba gaskiya, ban san ki ba, ban san daga inda kika fito ba, ba da tabbacin wayar da kuma kayan duk naki ne. Wasu ma sata suke yi a zo neman mafaka, sai da safe jami'an tsaro su cika mana wuri. Kawai idan baki da hali ki haƙuri don Allah." Babu irin roƙon da bata yi masa ba, amma ya ƙi amincewa. Tana ji tana gani ta dawo harabar hotel ɗin ta zauna shiru. Allah ya san ba za ta iya komawa wurin 'yan uwan Muhammad ba. Bata san kowa a cikin gari ba, haka makaranta ma bata san kowa ba, tunda ba a hostel take ba. Shi yasa ba ta shiga sabgar kowa. Kullum idan tana da class, mijinta ne zai kai ta da kansa ko ya bata mota ta tafi. Idan an tashi kuma ta dawo gida, tana jin kanta a dole wai ita matar aure ce. Yanzu wa gari ya waya. Muryar yaron nan ta jiyo a saman kanta yana faɗin, "Hajiya, don Allah ki fita daga nan, ina ganin mutuncinki a matsayinki na musulma 'yar uwata. Ba na son na yi miki wulaƙanci. Idan mai wurin ya ganki a nan zan iya rasa aikina." Wasu hawaye ne masu zafi suka kwaranyo mata, domin idan ta fita daga wurin bata san inda za ta nufa ba. Tashi ta yi jiki a sanyaye ta fice tana waige-waige. Gari ya yi shiru saboda har ƙarfe 11 na dare ta yi. Tsit kake ji a wurin, babu giftawar kowa. A hankali take jan akwatunanta masu nauyi. Tana tafiya bata san inda take ba. Zuciyarta cike da nadama domin ta tabbatar da aurenta bai mutu ba. A irin wannan lokaci tana kwance ne a ɗakinta a saman babban gadonta cikin bargo, sanyin AC na ratsa ta. Gajiya ta yi da tafiya domin ta iso roundabout na wata unguwa daidai wani gidan mai. Nan ta samu bakin wani shago da alama na ɗinki ne.
Akwai tebura a bakin shagon, nan ta aje kayanta a gefe, ta haye saman tebur ɗin ta zauna tana nazari. A ɓangaren Shafi'u kuwa, sai da ya tabbatar Zainaba ta bar gidan Muhammad sannan ya raka shi ya wuce gida. Ko da ya isa ya shiga yi wa mai gadi tambayoyi, me ta ɗauka, ina ya ga ta nufa. Ya ba shi amsa iya abin da ya sani, sannan ya amshi makullin ya shiga ciki domin ya duba. Ita ko tana zaune a saman tebur ɗin sai waige-waige take yi, kada wani mugun abin ya faru da ita, musamman kayanta kada a ritsa ta a wurin. Wani dalili ya sa ta kasa ko kwantawa, idan aka ɗan jima sai ta duba agogon wayarta, amma kwata-kwata gani ta yi daren baya gudu. Muhammad ma kasa rantsawa yayi yana ta tunanin wannan irin taurin kai na Zainaba, yadda ta nuna bata damu da shi ba, yanzu ma ba wannan ne damuwarsa ba. Shi bai ma san ina ta shiga ba wannan daren. Haka take a ɓangaren Maya, ita ma dai kasa bacci ta yi, hankalinta ya ƙi kwanciya. Hango Muhammad da Zainaba kawai take yi a cikin gida suna faranta wa juna rai. A taƙaice dai su ukun babu wanda ya rintsa, kowanne da damuwarsa, har aka yi kiran sallar farko a kunnen Zainaba. Gidan man ta shiga bayan maza sun gama alwala sun shiga masallaci. Ta shiga ban ɗakin mata ta yi tsarki, sannan ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah da sauri kafin su fito a ganta wurin. Saboda da daddare ƙasan tebur ɗin ta shige, babu wanda zai san da mutum a wurin. Kwasar kayanta ta yi ta ci gaba da tafiya a ƙasa, sai ta fara shiga makaranta sannan za ta wuce kasuwa. Ko da ta isa makarantar su ƙarfe 7:30 ne na safiya. Kuma ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 1 suke da class. Tana isa bakin gate ta samu almajirai suka kwasar mata kaya zuwa bakin hostel wanda ke da nisa da gate ɗin. Har suka isa ta ba su kuɗin su. Sannan ta jingina da itacen darbejiya tana nazarin ta yadda za ta fara. Wata mace ta hango wacce daga gani ta manyanta, ta fito ɗauke da bokiti a hannunta cikin riga mara hannu da wando mai ban jiki. Nan ta hango Zainaba dunkule a wurin. Matar ta ce, "Sannu yar uwa, lafiyar ki kuwa ko sabuwar ɗaliba ce?" Wani irin sanyi ta ji a zuciyarta da ta samu mai kula ta. Ta ce, "Yauwa, amma ni ba sabuwar ɗaliba ba ce, hasali ma masters nake yi a Faculty of Law, ina final year ne. Kasancewar a cikin gari nake da zama, ko da na dawo yanzu gidan da nake sun samu canjin wurin aiki, ba sa garin, kuma ban da kowa bayan su, shine na shigo makaranta ko zan samu ɗaki." Kallon tsafta yawa Zainaba, babu laifi tana da kyawu da tsari, kuma ko daga suturar jikinta zaka gane daga gidan manya ta fito, amma kuma dai bata yi zubin budurwa ba. Ta ce, "Allah sarki, sannu, ai samun hostel ɗin ne da wuya a cikin makaranta, sai bayan makaranta. Ni ma a nan apartment ɗina yake. Idan babu laifi kuma mijinki zai yadda mu zauna tare har ki samu naki?" "Babu matsala, na ga ma dududu bai fi wata 3 ya rage ku zana jarabawar ƙarshe ba ko?" Ta ce, "Wallahi da kin taimaka min kuwa, saboda ban saba da hayaniyar makaranta ba." Ta kauce wa tambayar da ta yi mata ko tana da aure. Ta ce mata, "Dama na shigo duba wata friend ɗina ne da bata da lafiya, shine zan kai mata ruwan wanka, amma ki jira in zo." Wurin famfo ta nufa ta cika bokitin, sannan ta ɗora wa almajiri, ita kuma tana biye da shi. Zuwa ɗan lokaci sai ga matar nan ta dawo sanye da baya a saman kayan jikinta. Ta taimakawa Zainaba suka kwashe kayan har wurin wata mota. Da alama ta ce suka zuba kayan a bayan mota, sannan ta ja suka kama hanya. Ta ce, "Baki faɗa min sunanki ba." Ta ce, "Sunana Zainaba, ni kuma sunana Rash. Ina Faculty of Science ne, shekara ta 2 kenan." Tunda suka kamo hanya ake ta kiran wayoyinta har suka iso gidan da take. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.